Ƙasar Iran tana ci gaba da bambame jiragen dakon ɗanyen mai a mashigar Hormuz, kamar yadda ta yi alkawari na tashin kowane jirgin Amurka daga aiki da kuma sauran ƙawayenta idan suka zo wucewa ta wannan mashiga ta datse ta, wanda hakan yake ci gaba da ta'azzara da hauhawar farashin man fetur a kasuwar duniya. Baya ga wannan, zuwa yanzu ƙididdiga ta bayyana akalla sama da kusan mutum 3,000 ne suka rasa ransu a Isra'il bayan munanan hare-hare da Iran take kaiwa kan Isra'il ɗin. Baya ga wannan, rahotanni sun tabbatar da cewar daga fara wannan yaƙin zuwa yanzu, ƙasar Amurka ta rasa akalla sama da dala biliyan 11 da ɗigwanni. Baya ga wannan, yanzu haka wasu ofisoshin wasu bankuna a UAE sun rurrufe saboda barazana da fargabar hare-haren Iran da za ta iya kaiwa. Ƙasar Iran ta kai wani hari mafi muni tun bayan fara wannan yaƙin akan Isra'il, wanda ta hari sansanin sojin Amurka, da hakan ya haifar da asarar dukiyoyi da rayukan al'umma. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.